Boys tashar faɗakarwa da sadarwa da ilmantarwa.
Sitan da Boys tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Gidan
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirin mu mai suna Baƙon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Baƙon Mako shiri ne inda muka gayyato muku mutane ta fanni daban-daban domin tattaunawa da su akan rayuwarsu da ayyukansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu yana tare da Honorable Rabi'u Emir, shugaban kwamitin matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
To, barka ka dai.
Sai ni Samira Ibrahim da zan jagoranci shirin. To, da farko dai masu kallon mu za su so su kai musu takaitaccen bayani dangane da rayuwarka.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. A sunana Alhaji Rabi'u Abubakar Emir. An haife ni a garin Gusau a 1982. Bayan an tasa kuma a ɗaya garin Gusau aka saka ni makaranta a Sadiqul Primary School da ke nan tashar Magami. Bayan na kammala, saboda ba dai lokaci in yi a gaggauci, kuma na wuce a GSS Samaru, tsohuwar GSS Samaru wadda aka raba lokacin ƙaddamar da shari'a. Yawwa, tana nan, amma dai bayan da lokacin muna game da mata nan ne JS1, JS2, JS3. Daga nan kuma na wuce a Science Government Secondary School. Nan kuma SS1, SS2, SS3 ne dawo ɗan Turai Day Secondary School da aka buɗa don na kammala. Bayan na ƙare na wuce College of Education Maru, COE kenan. A nan kuma ni karanci tsarin Hausa da tare da addini Islamic, Hausa Islam.
Hausa Islamic, eh.
To, a ƙarshe dai sai yan working experience da an kai ta samu dai nan da can, shine takaitaccen tarihi na karatu.
To, masha Allahu. To, me kake yi a halin yanzu? Ma'ana sana'a ko aiki?
Eh, to biyu nake haɗa, ina sana'a ta saye da sayarwa, musamman ƙasa, hilaye da gidaje da kwangaye. Wannan sana'ar na shekara kusan 11 ina yin ta. A fanni na biyu kuma ina ɗan siyasa, wanda kuma ina riƙe da 'yan wasu makamai, da kuma a halin da ake ciki yanzu ina ganin 2010 na zama na'ibin shugaban majalisar matasa a 2010 kenan zuwa 2010. Ina riƙe da wannan matsayi aka kafa gwamnati a lokacin NPP. Kuma ni sake zama mataimakin shugaban majalisar matasan jihar Zamfara. Haka kuma second tenure a zaɓen 2015, 2015, nan ne ni zama sakataren yaƙin neman zaɓe na mai daraja gwamna na wancan lokaci na matasa na jihar Zamfara. Wa'inda a wannan lokaci ina sakatare na wannan kwamiti, akwai wasu na raye, wasu kuma ba su raye, wanda suka yi kwamiti muka yi aikin A daga nan kuma alhamdulillah an ci gaba da tafiya dai a siyasancen, a inda yanzu inda ake ina shugaban kwamitin matasa na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ko in ma ina babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna.
tare, eh.
Ina da wani kamfani da ake ce ma Emir and Co Enterprises Nigeria Limited, nake biyan mutane 240 da wani abu aiki, wanda mai daraja gwamna kuma ya kirkira, ina cewa Youth Empowerment YECO kenan, masu tsaftace muhalli. Haka kuma ni ne sakataren hukumar ita ta jihar Zamfara kanta.
Masha Allah.
A yanzu kuma satin da ya wuce shi ma mai daraja gwamna ya man mataimakin darakta na yaƙin neman zaɓe ne a wannan shekara ta 2023 na Contact and Mobilization Committee, ma'ana tuntuɓa da jawo ra'ayi na al'umma.
Masha Allah. Masha Allah.
A yanzu wanda cewa Musa Zubairu ne a chairman ɗin ahead, wanda nake mataimakin shi. A taƙaice dai wannan shine a kuma gehen siyasa.
Masha Allah. Dan gwagwarmaya dai muke tare da shi.
Ito an ɗan tattaɓa kuma ana kan tattaɓawa gaskiya.
Dan gwagwarmaya kuma ɗan kasuwa.
Ya ɗan kasuwa biyu ne mun ka haɗa gaskiya kowane lokaci.
Masha Allahu. To, a matsayinka na shugaban kwamitin matasan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, menene aikinka?
To, ayyuka na ina kula da ita majalisar kanta. Akwai shugaban matasa na APC wanda a cikin tsarin shugabannin jam'iyya. A kuma akwai shugaban kwamitin matasa wanda mu kwamiti ne na dattijan matasa. Tsawatarwa da sanya ido da kuma ba da shawarwari ganin an yi abubuwa da suka kamata a sha'anin na siyasa da an kabaro da kuma wanda za a dusa. To, taƙaice dai wannan yana cikin categories, ma'ana manuwa da jadawali na aiki na a matsayina na shugaban kwamitin matasa. A ɗan zaman da ni na wannan ofis shekara ɗai, na hitar da abubuwa da dama, musamman dai a nau ofis.
Waɗanda kuma na yi kira ga sauran shugabanni cewa su yi koyi da su saboda ganin haɓaka su ci gaban matasan da kuma raya ita wannan haraka don ta zama abin sha'awa ga mutane na tafe gaba ko bayan mu, waɗanda za su ɗauki wasu abubuwa da muka yi masu kyau don koyi ga al'umma, tare da kuma koyi da mu da abin da mun kai lokacin da Allah ya ba mu dama. Misali, ya kamata in baki misalai. Na yi ni fara zama mitin tun ina mataimakin shugaban matasa, ana faɗa tsakanin Awala da Hira da Kwaɗi da Hayin Malam Sani da 'yan Ɗorayi. Ni ne wannan lokacin.
Unguwanni dai cikin Gusau.
To ni ne na fara zama sanadi na fara kai ƙarshen wannan ta'addanci.
Matsalar.
Yawwa, tun ina mataimakin shugaban matasa. Shi yasa na samu goyon bayan matasa a jihar Zamfara, wanda duniya ke gani na wannan ba inkari. Har yanzu dai alhamdulillahi ina kallon daman mu ta hagun mu nauyi a harkar shugabanci. Abin da ya samar da wannan shine cire yawwa girman kai da ganin ka taka wani matsayi, ka ɗauki kowa bai ɗaya, ka saurari al'umma, ka tafi tare da mutane, kukansu ya zama kukanka.
Masha Allah.
Domin abin da abba mu fahimta ba so da yawa su cikin mu 'yan siyasa shine cewa su waɗannan mutanen matuƙar ba su yi bacci ba, to mu ba ma iya kwana.
Sosai.
Sai mu sun kwanta ne za mu iya bacci.
Haka ne.
Shi yasa na ɗauki matsalar su matsala ta ce. Abin da ya shahe su ya shahe ni.
Don haka za ka yi duk bakin ƙoƙarinka ka ga cewa an kawar da wannan.
To da haka iya ƙoƙari na Ina tabbata maki duk ƙasar ga, duk jihar Zamfara ba a yi matashin da kai ma matasha suna in sun haihu wanda kai na Zamfara.
Masha Allah.
Wannan ban in kari ki tambaya ɗan Rabi'u Emir, in kin bincika ko ga waya yanzu ki ɗaga. To sai kin ga kayayyakin ɗakin da na marayu ba adadi, sai kin ga gidajen da na tada waɗanda sun rushe na gina, sai kuma na taimaka kenan, sai kin ga mutanen da nake ba abinci, sai kin ga waɗanda nake makaranta.
Masha Allah. Ka taimaka.
Kwanakin nan ma ba daɗewa ba za ki ga na ta tertiary institution. Na rinka ɗaukar ɗalibi sittin sittin ina ba shi 5,000 5,000 don in taimaka musu ga harkar karatu, sai abinci, wasu sai hand out.
Tallafa musu.
In kin gani kuma na shiga unguwanni da kasuwa, babu kasuwa da ban je ba mazaɓun nan biyar. Na raba kuɗi naira 5,000 5,000 ga mace 50 masu ƙananan sana'o'i irin daddawa, man gyaɗa, zogala, huci, tashi, duk na taimaka musu. Akwai inda ma na ba da su can wajen bayan asibitin ɗan Larai. Yau wannan tasha sai da ma na ba wata 5,000 cewa ta bata ma da taɓa da kasuwa duniya.
Masha Allah.
Ita ta yi 3,000 ne zuwa kuɗi, a ce ga 5,000.
Allah sarki.
Ta ce ni wane ne? Nace ani a Rabi'u Emir, sai ta riƙe ma hannu ta fashe da kuka.
Allah sarki.
To kaga ashe yana da kyau mu juya ga mutane da Allah ya ba mu wata ƴar dama mu taimake su, saboda harka ce mai lokaci. To yana ɗaya daga cikin abin da na gamsu ni yadda wanda Allah ya taimaka a shekara 11 na gwamnatocin nan uku har yanzu ban taɓa yin ƙasa ba, sai dai a yi sama. A kawa ba da ni ba, a yaƙi ne ma zaɓe kuma a ja wani a ce zo da ƙarin kana iya muhimmanci na.
Saboda an san muhimmancin ka.
To wannan shine answer abin da nika so in hitar maki ma in gaya maki.
To madalla. To wannan taimakon da kake yi a cikin garin Gusau kake yi ko har da sauran ƙananan hukumomi?
Ina kwanaki yanzu ko wata ba a yi ba na je Bungudu local government. Ni ba mace 120 tallafi. Na ba mace 50 5,000 5,000.
Masha Allah.
Ni ba kuma wasu da suka zo 'yan gudun hijira 2,500 5,000 su kuma wajen su 60.
Abun da ƙarfi bai fi jiki ba dai gwargwado eh.
Bai jiki ba, haka nake yi. Yau haka nake yi sai in yi daidai kurji na. Wani lokaci kuma ina zuwa in yi tallafin abinci. In ba da tiya biyu ta shinkafa da naira 1,000 na cefane. Kusan wannan ne yanzu da abun ya ƙara ƙarfi ne sai na koma ba da jari na 5,000 5,000.
Eh.
Amma da na fi ba da tallafin abinci. Da har mutane na man kirari da shugaban yaƙi da yunwa na jihar Zamfara.
Abinci tunda ana
Eh.
Ayyukan. To wace shaida ce za ka yi wa masu kallon mu cewa ayyukan da kake yi suna tasiri?
Ito gaskiya abu na ɗaya da nika so in gai shi yasa sai radda Allah ya sa za ku yi wanga abu kai tsaye. Za ki ji abin da jihar Zamfara za ta faɗi kaina ni da na zauna nan. Ran nan za ki shige inganci na da quality na da wani ne. Amma duk abun da zan yi yanzu yabo ne, ba ni ya kamata ansa ta shigo gare ba.
Ba yabon ba za ka yabon kanka ba kenan.
Yawwa, abun da ne nake so ko marayu a jira a jiga bakin al'umma irin marayu, mata, zawarawa, mata matasa da kuma su dattawa da ma matasa.
Mu jira mu ji daga bakin
Su ne za su zo su faɗi nauyi na da quality na da abun da na yi da kuma abin da yasa suke sha'awar abubuwan da nake yi, su adda wannan ansa.
Su faɗi tasirin da abun da kuma eh.
Dan ni matsayina na shugaba bawan su ne na aiwatar. To su ya kamata in ji i ko a'a. Insha Allah.
To madalla Alhaji Rabi'u Emir, ana cewa matasa su ne gishirin ginshiƙin siyasa ko in ce gishirin siyasa. To sai dai kuma ana zargin ku 'yan siyasa kuna amfani da su wajen haddasa rikice-rikicen siyasa. Ba ka ganin kuna cutata ma al'umma ganin kun ƙi bari a zauna lafiya?
Eh, wannan kin san ba a taruwa a zama ɗaya. Idan an ce kalmar matasa kowa an shiga. In dai yana da waɗannan shekarun da ake iya kiran shi matashi.
Kowa. Shekarun. Eh, eh.
Amma abun da mutane abba su gane ba, su kawar rayuwa a hannun dama ne da hannun hagu. So kana son wannan hannun Na dama sai ka sa shi ka ci abinci haka koshi.
Mm. Mm.
Amma in ka ji bayan gari zaka sa hannun hagu ne sai ka wanke.
Mm. Mm.
Ya ishi ɗan adam wa'azi.
Mm.
Abinda kullum a shugabanci na, a tunanin da ni na wannan, cewa a cikin kowace hulɗa zaka iya ganin gurɓatacce kuma ka iske na ƙwarai.
Mm. Eh, da mai kyau. Sosai.
To a cikin kowace wannan hulɗa akwai ta.
Mm.
Yanzu ɗan kasuwa za ki ga akwai mai ƙara ruwa ga nono, wani kuma akwai mai sa duwatsu ga taki, akwai mai sa ma auduga duwatsu don ya ci riba, akwai wanda kuma bai yi.
Mm. Eh, akwai wanda kuma lahiya. Mm. Mm. Mm.
So shi ba zai sa ba, bai yarda da wannan ba, saboda bai yarda ya ci riba ba, dan ya san muninta, ya san illata, kuma yana son ya bamma bayan shi wani abu mai kyau wanda za a yi misali da shi.
Mm. Mm. Illarta da matsalarta. Mm. Mai kyau. Mm.
To haka shugabancin matasa a wani wallahi tun da nika siyasa kuma duniya na jina, ban taɓa sai ma wani gora ko adda ko wani barandami in ce ta saruwa ne ko ta kai hari a duk wanda ya sani a harkar siyasa ya sani ta hanyar alheri na ko baki na, domin mutum nake wanda ni yadda in kare abin da nake yi, ni yadda da shi a gwamnatance ko a siyasance.
Mm. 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 Mm.
Zan iya shiwa gidan rediyo, babu gidan rediyo na bai sani ba, nan ma ɗin nake ina ganin nake ɗan baƙo fuska ba a sani ba.
Mm. Mm. Gaskiya kan baƙuwar fuska ce nan.
Amma dai gaskiya gidajen rediyo sun san da zamana tun lokacin da mun kai 2011, 2015 a Zamfara a FM, lokacin ni ke ta magana abin da ke zuwa yana dawowa.
Mm. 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 Mm.
To alhamdulillah dai ka cokan matasa kusan ni ina ba su shawara.
Mm.
Yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake expensive ɗin dukiyata in kai wasu makaranta, in ba wasu jari.
Mm. Mm.
In baki sani ba, nan a jihar Zamfara na buɗa ma wasu wurare na cajin waya.
Mm. Mm.
Na buɗa ma wasu akwai tattasai da tarugu ma nika zuwa in sai ma kwando ɗan turuwe, in ja ka in ce nawa aka sai da kwandon tumatur.
Su samu sana'ar dogaro da kai. Mm. Mm. Mm.
Zan ce ga unguwar ku a ɗinka maka ɗan buhunan nan siminti ya aza, in sai ma kwandon tumatur, kwandon tattasai, kwandon tarugu, in ce tsaya ka tsare.
Eh, ya aza. Mm.
In ni ga kana riƙewa zan ƙara maka jarin ka san mutum.
Ya fi maka zuwa buge-bugen nan. Mm.
Ka gani nan da adda na riƙa, da ɗan turo bai zama yanzu da ban zuwa inda nika zuwa har in taimake.
Mm. Da baka kaiwa. Sosai, sosai.
So the only thing wanda duk zai ce zo hito ka taya kai ma wani, to in kana iya ce wani rabar turo ɗanka haɗa ni da ɗanka sai mu tai.
Mm. Eh, turo shi mu tafi tare.
To babbar dubara da ba su kenan, saboda suna haɗa su da ƙwayu da kayan shaye-shaye.
Mm. Eh. Mm.
Saboda ko giyar wake ka sha, ko ni arzikin ko matsayin ka ko mulkin ka, to na wuce ka kira ni ka ce Rabi'u Emir zo jagoranci banga siyasa.
Mm. Zo ka je
To ka san na wuce wannan tsari, ba siyasa ba ne da an kahe ka haɗa an kahe ni. Tasirin da ka son ka ban ma ɗiyanka da zuri'a ka shi nake so in bari.
kai ma kana so ka ban ma iyalinka.
Saboda nan nake ba ni da wata ƙasa da ta wuce Najeriya da jihar Zamfara.
Mm. Da jihar Zamfara.
Jihar Zamfara nan ta himan komi, ta himan kuɗi, ta himan bangar siyasa, ta himan siyasa ita Zamfara.
Sosai. Mm. Mm.
Saboda duk waɗannan za su wuce su bar ita jihar Zamfara ga al'umma.
Sosai, sosai.
To the only thing ni ba na tare da masu bangar siyasa kuma ban yarda in zauna da su.
Abun da ba a ganewa. Mm. Mm. Mm.
Wallahi cikin mutum 210 da nake biyan albashi, sama da guda 100 da suna cikin hulɗar turoyi.
Mm.
Amma yanzu sun yi aure, sun haihuwa.
Masha Allah.
Yanzu ga gudanan na zo da shi, zan ce na da daban nan zan ta gida ne na rufe yanzu. Na rufe an buga mai kwano ana sili in ta inda ake.
Mm. Aure zai yi.
A da yana ɗaya.
Masha Allahu.
Yanzu dai gidanka ne ƙarƙashi na ga ɗan dubun nan 10 nake da sauransu.
Eh, yana ɗan tattarawa.
Da yana tarawa.
Masha Allahu.
Ni kuma da na ga ka taimaka na nake ma dan al'ada ta ko yaro na kake da ka kai head course.
Mm. Mm.
To ni ne zan zo in ɗauki nauyin aikin ka sai dai shiga gida.
Mm.
In ka yi haihuwa ta farko zan sai maka dabbobi in maka suna, zan sai ma abin hawa.
Mm. Mm.
Al'ada ta sama da shekara 11 wannan haka nake.
Masha Allahu.
Shi an dalili ingancin da na samu da quality a siyasa kenan. In dai ɗan jama'a ne baka yarba ni da su a siyasance, saboda ni ne kulla yadda za a yi riƙe abina.
Mm. Taimako. Mm. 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 Kai ka san, kai kaɗai ka san sirrin abun.
Saboda sai ka nuna baka son naka, ni ne san sina abin saboda ni ka hitawa.
Eh, eh, eh.
Wato shi ne only thing.
To madalla. Masu kallon mu, idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku kuna kallon shirin Baƙon Mako, inda muke tattaunawa da Alhaji Rabi'u Emir, wato shugaban kwamitin matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Mun ji tarihinsa, mun ji irin ayyukansa da bayanai da yawa daga bakin shi. Waɗanda ba su san shi ba ma yau to gashi kun gan shi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku yi nisa, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba. Sai a dakace mu.
'Yan kasuwa matasan mu dan ɗaukaka, Standard Voice ka zo ka yaɗa manufarka. Akwai filin 'yan siyasa da mawaƙa duka, akwai filin 'yan fina-finai dan ƙaruwa.
Ina 'yan kasuwar da ke son tallata hajarsu ta kafar talabijin? Ga dama ta samu. Gidan talabijin na Standard Voice da ke cikin garin Gusau na maraba da duk masu buƙatar tallata hajojinsu domin samun farashi mai rahusa. Ana iya tuntuɓar sashen kasuwanci na gidan talabijin ɗin Standard Voice a kan lambobin waya kamar haka: 08033120250 ko kuma 08063643688 ko kuma 08106775558. Standard Voice Television na maraba da ku a koyaushe.
Kwarewa tun daga fannin edita har da masu tacewa.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu kuna kallon shirin Baƙon Mako, inda muke tattaunawa da Alhaji Rabi'u Emiya. To, yauwa, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, Alhaji, mun ji duk abubuwan da kake yi, mun ji kuma ɗan bayanin ka akan bangar siyasa da ke haifar da rikice-rikice da dama, mun ji bayanan ka. To, ta yaya kake ganin za a yi amfani da matasa wajen daidaita al'amuran siyasa, dimokuraɗiyya ta dawo a Najeriya, a rinƙa yin ta cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da cutatar da kowa ba?
To, alhamdulillahi, ina mamaki yadda aka ce tsawon shekara 26 da dawo wannan jamhuriya ta huɗu har ta kawo yanzu da gamu jamhuriya ta wajen tara. Amma har yanzu shugabanni da mu kanmu 'yan siyasa mun kasa fahimtar zaman lahiya ya zaman ɗan sarki.
Sosai.
Siyasa mu'amala ce, siyasa hulɗa ce, abu ce na ka sa riga wanga ya sa wando, wanda ka ga shawa shi zaka To menene na hitina?
Shi zaka Sosai.
Da shi wanda ya kasa da kai da ka zo sai don neman arziki kuke.
Sosai.
To da haka ba magana ce ta faɗa ba, abu ne da kai yadda Yauwa, kai yadda da shi, ni yadda da shi.
Ta faɗa ko tashin hankali.
Shi yasa muka zo akan shi mu gani abin da nake so shi zan saya, wanda ban so ban sayi. To hulɗa inda matsala take, ita wannan siyasa tana da tarihi. Asalin ta ma gaba ɗaya an ƙirƙira ta ne a ƙasar Girka sanda tana daula. Yauwa, shekara 350 da na wuce. Ƙasar Giris ita ta fara tunanin kalmar siyasa ta hanyar aikin gayya da gyaran kwalbati. Ma'ana su suka samu hanyar dimo, ma'ana hanya. Bayan shekara 250 da suka wuce, America ta yi kwaikwayon wannan kalmar ta ƙasar Girka ta dimo, sai ta ƙara kalmar crisis, sai hanyar ta zama democracy, hanyar shugabanta al'umma. Amma ka cukan ita siyasa an shirya ta ne kan hulɗa aikin gayya da taimakekeniya. Amma kuma turawan ga sun ba mu sabga, su suna nan riƙe da ita yau. Har yanzu ƙasar America ko takarar shugaban ƙasa mutum kai zai zo ya kafa manuhohin shi ne ga billboard ga titi.
Ba wani
Mai kabu kabu ya zo ya diba in sun ya je zaɓe.
In ba su mai ba ya zaɓi wancan.
Ya zaɓi wancan. Ba ka taɓa ganin adda nan ne na arewa ka zo ka ga adda.
Wallahi a ta kashe kashe.
Ko Takobi ana kashe kashe.
Kuma kashe kashen nan ma su shugabannin da ake yi domin su zaka gansu wata ran zaka gansu hankalin kansu haɗe.
A'a, to Shi yanzu faɗa ma su kai.
Shi nake nufi.
Sai ɗaura auren ƙabilansu ya kama ko mutuwa.
Amma sai magoya bayan su ta tada jijiyoyin wuya.
To kullum nakan sha faɗa masu. Yawwa, nakan sha ba da misalai irin waɗannan abubuwa cewa ni sai ina da rai ina da amfani ne ake iya kira na ga hulɗar amfani.
Sosai.
Ga hulɗar za a amfana.
Allah da ka mutu ka riga ka tafi.
Da zarar amfanin da nake yi an ka nakasa ni rasa wannan amfanin, ba a ƙara kira na wani za
Za a mamanta da kai in kana da rai kenan.
Bari in gaya maki, asalin wannan Boko Haram da ake tunani ta samu asali ne daga shugabannin 'yan siyasa. A jihar Borno din ma ana zargin 'yan siyasa ne na fara kirkira ta ta hanyar cimma wata manufa na kariyar muradunsu. Daga lokacin sun koyar da su rashin imani ta ka kashe ku ƙetara gidan wani ku ƙone ta ku sare.
Sai abun ya zo ya ci kowa.
Bayan abun ya zo sai ya zo ya ci kowa, gashi nan duk Najeriya ga yau. Lokar gamman 770 da ba inda abun gabe watsa ba.
Sosai.
Saboda dama in geman dan uwanka ya kama da wuta to zuba mana da ka ɗauki wai kai ka tsira.
Aka ce ka yi hawa muna karuwa.
Tunda matsalar ga tun muna jin ta wasu jihohi, yau ga ta muna jin ta ƙauyuka ta fara shigowa garin nan.
Sosai.
To da only thing sai mun makan mu kiyamu lalle mun fahimci ita wannan hulɗa ce ta mu'amala. Ba hulɗa ce ta gaba ba da sare-sare ta'addanci tare da ƙiyayya, babu ta cikin siyasa. Na baki tarihin siyasa yanzu. Haka ya kamata mu ci gaba da yin ta yadda dan ba haka turawan ka yin ta ba. Ba haka suka yin siyasa ba. Mu ɗaya ne muka ɗauko abin da babu cikin siyasa sai mu ƙara har da gishiri muka ƙara. So da yawa na sha in ga mutunan da zaka gani wani mawaƙi na cewa Bello ɗan sha biyu ya ce in dai mota siyasa ce to dabba na bani tura ta mota gada a cikin turɗa mun zaka mun ka tura ta dan mu maka ɗaka waƙar ta ƴan yara su kama kuwarta karuwai na zuwa ta motar ta kai saman kwalta da ɗan ba a ɗauka.
Sai ta wata hita ba.
Wawa na nan yana hauka bai san ɗin siyasa ba. Siyasa ƙauye ta tare cikin har birni ma ana yin ta. An sara wani da hauka, an mara wani da hauka, wani ya faɗa da dangi ne wata shida babu gaisawa.
Sosai.
Ta hau bai canza ta gobe.
Haka ne, haka ne.
Kaga ya kamata mutanen mu su rinka lura saboda harkar na lokaci gare ta.
Gaskiya.
Daga zarar da an kasa hoto cewa an naɗa ka, to za a sa wani hoton kuma na sauke ka.
Sosai.
Kwanaki ne.
Sosai.
Yanzu ga masu ra'ayin wata 3.
Sosai, yaushe ko an kai an kai Wallahi.
Mu gama zaɓe. Yaushe aka jiya. To a lallaba kowa ya zo ya zaɓi abin da yake so a siyasa.
Duniyar ba bakin komi take ba.
Tunda abin nan abin da a siyasa fa figa ƙuri'a ce kawai. Magana ce ta ranar zaɓe, ka bi layi ka zaɓi abin da kake so a ƙirga.
Wanda kaka so, kada a matsa maka ka bi wanda
Wanda ya da wanda ya yi nasara, in wanda ya samu 210, ke ki samu 200 yau 209, kin haɗa shi ya ci zaɓe.
Kai ka samu 109. Sosai.
Sai a dawo a ɗora ga inda ake.
Sosai.
Siyasa ba da gaba ba. To lokaci yayi da ya kamata daga mu kanmu da Allah ya ba wani shugabancin muke jagorori zuwa na ƙasa gare mu zuwa mu ma manyan mu mu fahimci wannan haraka cewa duk abin da mun kai za a yi muna.
Sosai. Da magoya baya, na sama, Sosai.
Shine babban karatu, don duk abin da za ka kwatanta ma mutum ko jami'in tsaro ko rayuwa da haka ne da wasu ba su yi. To sai ka kai shi can ƙarshen bango cewa za mu mutu fa mu isko mala'ika. A wannan lokaci babu taimakon ɗan turo ko jami'in tsaro ko wani abu.
Sosai babu, wallahi babu.
To ya kamata mu kyautata mu kyautata dangantaka mu da al'umma.
Kowa yana nafsi nafsi.
Jihar nan guda ce, al'ummar mu ɗaya ne, abu ne aka tsara mai lokaci. Da fa an yi zaɓen ga sai wasu shekaru 4. To menene ta da jijiya ra'ayi kuma baka ni ba gaba ɗaya ni so a'a ruhuwata inda nake zaɓe, ruhuwata inda nake zaɓe da ni tashi zuwa ni na ɗauki buhun shinkafa da rago zai suna ni bashi da 10,000.
Kuma siyasa ra'ayi ce, ba abun tashin hankali ba ne, ba a hana kowa ya yi a yi ta tsaftatattar siyasa.
Da ya zo kuma ni ce na yanka ma albashi cikin kamfanin ganin ka ya zo. Amma a cewa mana da haka da auka biyu. Alin Sani ya biyo ni yanzu na nan yanzu aboki na muna ɗaya ba PDP ya dawo. Wasu na nan yanzu an sa su mata haka ne sai su. Haka ake siyasa.
Kuma amma ra'ayi ne, yanzu wani kana iya ka kai mishi duk abin da zaka kai mishi kuma ya ce bai zuwa, bai bi.
Kuma in mai uzuri saboda ita siyasa ra'ayi ce.
Ya ce eh saboda ra'ayi ne, eh.
Yau ina ai akwai NPDP har yanzu.
Eh.
Amma dai shi kin ga na dubara na kwato shi ya biyo ni, wasu kuma ba su zuwa.
Na sani, eh.
Kuma siyasa ce. Kuma dole dole sai an yi adawa. Ita siyasa dole sai to alhamdulillah.
A dama dole, to ai shi a siyasan ma. Dole shi a siyasa, dole shi a siyasa.
To alhamdulillah tunda kin fahimce ni.
Eh, dole shi a siyasa. To kamar yadda ni ƙara cewa cikin to su matasan nan kaga mahi akasari ana bangar dai siyasar da ake da rikice-rikicen su ɗin dai ake amfani da su wajen yin su. To wace hanya za a amfani da su matasa domin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, tun da dai an yi unhwani sun yi taka muhimmiyar rawa ga duk wannan rikicin siyasa?
To a'a su ne ma ko ina ai. Ai inda matsalar take su ne agent. Duk wanda za a ɗauka a kai runwa 2,516 na jihar Zamfara matashi ne. Duk wanda za a ɗauka presiding officers gaba ɗaya matashi ne.
Su ne.
Ba a ɗauka ɗan shekara 50 ko 60 a kai. Matashin nan ne daga 40 zuwa ƙasa. Don haka duk abun da kike so ki haɗa negative da positive na siyasa matashi ne.
Sosai.
Ki fahimta dan baka taɓa ganin mace wajen yar turoyi ko a ce an tura ta da wahala. Amma dai maza sun adda kashi 99 cikin 100. So abun da ni na tsara wanda na ina da manuhohin shi abubuwa ne da mun ka isko gwamnatin da kuma ta samu matsaloli. To in Allah ya kai mu mun sake nasara. Kafin ma mu yi nasara yanzu ina nan zan babban taro da su.
Matasa.
Yawwa. Kuma zan hita da gaba ɗaya daga da su, zan gayyace su duk ƴan to masu wa'annan abubuwan zan ce da su hito. Zan ce da su hilin jirgi. In ce kowa ya ɗauki makami. In ce ranar cin na kason abu goma ta faɗo ƙasa. Ko asaran ma sama ta tsage ina son in gani.
Bai yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa.
Cewa zan duk hitinar ku nan naka so yanzu in ganta.
Bai yiwuwa.
In sun ka fahimci cewa eh miya to ka ɗauke mu mahaukata kenan. Sai in ci to kun koma mahaukata ina son ku gane. Don haka in ka tai ka kashe wani to ka jira sakamakon ka lahira don wallahi wata zaka.
Don wanda ya saka ka kashe shi na laihi ne daban naka a'a to
Wanda ya sa ka shi ya tsirgi ya tsirgi ya tafi, kai da ya sa cikin wannan halaka kai ne za a gazari a ce a kashi can shi ya kashe wani.
kuma ka koma wurin Allah kuma
Kuma daga lokacin ba a baka, ba a mu'amala da kai, ba a baka aure, ba a son ganin ka, ba a hulɗa, ba a ganin ka cikin mutanen kirki.
a duniya ma kenan.
Ka tun duniya ka hanka matuƙar isu mala'ika shi to tunda ba ku iyawa to ku zo ku mu zaman lahiya.
Sosai.
Da ku zo zan samu dama ni zan rinka ciwo bashi ta albashin ku. Wa ka iya kabu kabu.
A sau a ciwo mai bashin mashin.
Zan baka zan rinka ciwo albashi kan nake baka.
Mai iya napep a kamo mishi.
Wa ka iya na ni zan tsaya ma da lauya. Ga abin da zaka rinka ba da duk wata in ni ga kayi ƙoƙari cikin shekara ɗaya da ni zan cika kuɗi. Za haka zan je wani in buɗa mai shagon shushana. In tsaya in buga mai kwano, kwano zan buga mai da kaina da kuɗi na bakin titi ɗin nan WFCC.
Eh, wani shagon provision.
In tai in buɗa mai in bashi 60,000 in ɗaukai da mota mu tai mu so silifas. In aza mai in jera mai in sai mai wannan kayan wankin shushana in ce tsaya ka tsare ko ni nan zan ka kawo ma wankin kamar shi a daraja ka zaka ga amfanin wanka karatu.
Eh, na takalmi. Shi an mutuncinka. Sosai.
Zan tai in sai mu wani jarkan mai fetur. In aza shi nan bulaki maki in buga mai ɗan benci in ce tsaya ga jarka guda. Rike ta ga albarkar da Allah zai sama kafin wata biyu. Kayan in dawo ta koma ga duro. In ce kuma in ni dawo na ka riƙe kasuwancin zan ƙara taimaka maka.
Za mu ƙara yin gaba.
Zan tai ga wani in zube mai kankana bakin titi to haka zan kason in masu in ga na tarbiyyantar da su wasu kuma waɗanda sun ka a'a wasu zan mai da su makaranta.
A sai su makaranta.
A'a na mai da wasu makaranta yanzu. In ce maki na mai da sama da 100 makaranta suna zakas.
To da na ce akwai gaskiya kan dan akwai buƙata don gaskiya har da rashin ilimi.
A'a to ke ko duk in ba rashin ilimi to yanzu ba shi a'a.
Shi an babban abin da ka kawo duk matsalar. To Alhaji Emir, to ko me yasa siyasa ta fi zafi a jihar Zamfara? An san ko ina ana siyasa amma dai al'umma da yau dama suna cewa siyasar jihar Zamfara ta daban ce. Me ya kawo haka?
To kamar yadda ce na ce maki a ƙarshen karma muke cikin ABCD. To kusan muna kwaikwayar wannan zaman mu zaɗaya a cikin ABCD domin abin da ke so in gaya maki inda mun ka aro siyasa su da sun ka shekara aru aru tun Gusau na Zamfara na lokal gama irin Sokoto ba su irin siyasa haka.
Subhanallahi. Wallahi.
Su da ma aka ganin suna siyasa aska har ta zan tarihi yanzu baki ji. Babban kuskuren ina ganin kuskuren na shugabanni ne. Yau wasu gada arba ɗaukar hulɗar do or die ko a mutu ko a rai sai an yi mulki wannan shi ke kawo ta.
Ko a rai.
Duk sadda son kai ya shigo da son ra'ayi to dole a samu matsala. Amma kuskuren da su shugabanni na kowane ɓangare abba su gane ba.
A lokacin da sun kai abu, su mabiya bayan suna ganin a wata sunna ce sun ka ba da umarni a yi. In sun ka tashi za su wuce inda ya kamata a yi.
Mm.
Misali, ni ban ga abun rikici da faɗa ga matasan siyasa ba. Yau rana ce da za ku hito AD ta hito ta yi ralinta. Ni ruwan ɗan APC ko ɗan PDP ciki.
Babu, babu.
Yau kuma ya zama rana ce da ɗan APC zai hito taron shi, ni ruwan ɗan PDP ko AD ciki.
Ba ruwan. Mm.
Wato abu ne na ɗauka wasu adda son ran ganin sai an yi haka su samu. Saboda wasu in ana kwanci hankali sun ɗauki ba su samun komai.
Sosai.
Saboda lokacin da ke kike biɗa ki ci halal, ki sha halal, ki rayu.
Mm. Mm. Mm.
To shi kuma suna can da yawa su kuma sun yarda su ci haram.
Mm. Ko ta halin ƙaƙa.
Su kashe, su sare, su ƙone, kai su ma ne an matsalar shugabannin mu yanzu.
Mm.
Su ne kullum za su ce ranka ya ba matsala.
Mm. Mm. Alhalin ko akwai matsaloli.
Lokacin da shi ya ɗauke su ba shi shawara.
Eh.
Kawai na gaya maki.
Mm.
Ɗaya daga cikin abin da ya sa kike ganin siyasa ta bambanta ta kowa kenan.
Mm.
Akan haka nake ta samun turjiri gare su.
Mm.
Saboda ni bana manahici. In ina tare da kai zan faɗa maka gaskiya.
Gaskiya.
Ga abin da nake ganin in ya cece ka ya cece ni. Dan ni ƙarƙashin ka nake.
Mm.
In ka nasara na yi nasara.
Mm.
In ka faɗi na faɗi. To ni ya kamata to in faɗa maka gaskiya ko da daɗi in ka yawwa ko saman baccin ka ne kana kwana zaka fahimci na gaya maka gaskiya.
Don haka duk hanyar da zan bi in samu a gudu tare a tsira tare. Mm.
Wannan shi ne.
Kul ba daɗe kul ba jima dai mu za mm.
Ita ce gaskiyar magana. Da haka da ƙarshe ina kira ga matasa su gane rayuwar nan guda ce. Ba a sai da ita kasuwa sannan ba a ba da aronta.
Mm.
Da ka yi kuskure.
Ai kafin mu kai can za mu kai inda za ka yi kiraye kiraye da abu ne.
Ok, na gane.
Yanzu tambaya ta gaba da zan maka shine, to ya za a yi a koma daidai? Kaga cikin bayani ka ce shugabanni na ɗaya daga cikin abin da ya sa siyasar jihar Zamfara take da zafi. To ya za a yi a koma daidai irin kallon da duniya take yi ma jihar 'yan ta'addan siyasa da rashin zaman lafiya?
Gaskiya dole ne.
Mm.
Saboda a daidai lokacin da mazaɓinmu cikin mazaɓa 147 ake can wasu mutane daga cikinmu waɗanda Allah ya jaraba da rashin tunani ya cire musu hankali sun koma sun nemi 'yan uwanmu waɗanda da abokan zamanmu ne duka suna ta kashe su gaban nan.
Mm.
Ba mu san laihin kashin ba waɗanda ake kashewa.
Mm.
Su waɗanda ke ɗaukar makaman su iska mutane su kashe ba mu san abin da an kai musu ba.
Mm.
Muna cikin wannan matsala muna roƙon Allah ya kawo da zaman lafiya kuma sai an ka zo an ka tono ta siyasa.
Mm. Mm.
Sai ya zama ta siyasa na son mata muhimmanci.
Ta hima waccan sosai sosai.
Ta ta kashe al'umma muhimmanci. Amma kusan mance aikin da muke a kai da kuma abin da ke faruwa a jihar Zamfara.
Mm. Mm.
Sai ya zama da 'yan siyasar na adawa da wasu gurɓatacci ma daga cikin gwamnatin suna ƙoƙarin su rura wutar abin a ci gaba da yi ne don a ɗauki hankalin gwamnatin da shugabanni a mana kallo guda.
Mm. Mm. Mm.
Wanda ni bana cikin wannan lissafi.
Mm.
Ina faɗa maki cewa mai daraja gwamna bai da ra'ayin siyasa abin da ke faruwa jihar Zamfara.
Mm.
Dan na san ko ba komai ɗan ɗan shi wajen 20 da wani abu.
Mm.
Yana da gida Gusau, yana da gida cikin jihar Zamfara wurare da dama.
Mm.
Da haka ya san siyasa za ta wuce saboda ba shi ne na farko ga gwamna ba. Shi ne na huɗu ko na biyar ko ba shi na ƙarshe ba.
Sosai, kuma ba shine na ƙarshe ba.
Da haka ya san zai iya wuce.
Mm.
Amma su kuma lokaci ya kamata su bi abubuwan ta hankali cewa Allah shi ke badawa.
A hankali.
Yawa in mai daraja gwamna, yawa in mai daraja gwamna Allah ya yanka mai shekara 4 wallahi bai ƙara ba.
Kuma zai ba ga wanda ya so lokacin da ya so. Haka ne, duk abin da ko za a yi.
In 8 ya yanka mai wallahi sai ya yi su. Duk abin da kuma za a yi.
Duk abin da kuma za a yi haka ne.
In kuma Allah ya yanka su kuma abin da za a yi ko adawa ba inda ba adawa. Ko kina ganin ke ba PDP ne?
Sosai. A'a.
Sokoto ba PDP.
Ko ina akwai.
To dan me ake siyasa matsayi mu muka yi kowa? Sai mu zo mu yi ta siyasa dambanci ta kashin juna da ya sare-saren juna da ya rufe.
Gaskiya. Wallahi.
Haka ɗaya za mu ƙare a jihar Zamfara uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ni a bambanci.
Wallahi.
Da wa da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan AD duka su ba 'yan jihar Zamfara ba ne.
Sosai.
Wannan shi ya kamata mu kan maƙiya mu gaya ma juna gaskiya.
Mm.
Lokaci ya yi da ya kamata dan wallahi tallahi ina faɗa maki hankali na biyan al'ummar jihar Zamfara bashi. Hankali yana biyan al'ummar jihar Zamfara bashi wallahi.
Mm.
Dan in dai haka ake ilimi to ilimin bai yi amfani ba. Saboda halin da ake ciki na rance da Allah duk talakan da jihar musulunci jihar shari'a ana ganin kimar mu amma duk wata iskanci in ya taso da wasu ababe marasa kyau sai ka ji nan za a fara.
Ana ganin jihar Zamfara garin jihar addini, jihar musulunci, jihar shari'a, zaman lahiya, kwanciyar hankali. Sai ka ji an ce.
Haka muka so mu rayu. Ga masifa nan daga ba sai an kalle ka ana kwatance yanzu ba.
Kaga ko tahiya kai da ka ce kai ɗan Zamfara ne, da ana mutunta ka, amma yanzu da ka ce har ɓoyewa ake yi, mutum bai cewa shi ɗan saboda sai an kamo can an yi nan wallahi.
Saboda matsaloli ga su na alaji a ce na an je wa Qur'ani can inda magana sai ƙaba muke da abubuwa marasa kyau da su ke tufiya. Anya ƙarshen mu ya muke kallo, ya muke kallon goben mu.
Gaskiya. Da magoya ba da baya fa.
Mene ne rayuwa? Shin wai don Allah ki faɗa mu wa taɓa zuwa ₦10 lahira? Kin ko san ko mutum da mun ka rasa shekara ta wuce.
Babu.
Mun rasa manyan masu arziki a cikin gwamnati sun rasu.
Wallahi babu. Wallahi. Shikenan sun tafi sun bari.
Kuɗin su na iya dawo da su. To wannan shi ya ishe mu lissafi da karatu. Wannan harka lokaci gare ta. Yanzu da ko ina so ko ban so akwai lokacin da ina ji ina gani Allah zai tada wani kuma shi zai yi. Dole in yi hankuri in sauka.
Sosai haka ne. Haka ne dole ko baka ko.
Dan da na ce zai ja da Allah zan yi.
Sosai.
Don haka masu neman mulki su neme shi ga Allah.
A bi kuma tsari na dokar ƙasa.
Yadda ya kamata.
Akwai tsarin duk abin da an kai.
Mm, sosai.
Sannan masu shi kuma inda asalin mulkin su ma su ji tsoron Allah, su fahimci akwai ranar da za su tsaya gaba Allah, kuma in mulki ne akwai ranar da zai ƙare. Da haka kowane ɓangare na yi kira ne ya yi adalci domin jihar Zamfara ta zauna lahiya, su ɗauki jihar Zamfara fiye da inda suke da inda Allah ya kai su.
Abun da suke nema.
Don in ba al'ummar ba inda za a.
Ba sosai sosai.
Amma abun da ke faruwa a jihar Zamfara abu ne na da Allah wadai. Da haka ina kira, ban ce ga kowane ɓangare ba, ko ina ana iya samun gurɓatattu. Da haka da gurɓatattu mu na cikin gwamnati masu ƙoƙarin harzuka wannan matsala ci gaba da su ƴan jam'iyyar adawa da ƙoƙarin hitinar a ɗauke ta matsayin makami, don Allah a sassauta, a dawo da hankali, a zubar da hankalin ya ilimi, saboda ba inda yaƙi ha ƙarewa da yaƙi.
A zubar da makaman yaƙi, a yi tsaftataccen siyasa.
Ana fara yaƙi da harsashi, amma wallahi ana ƙare shi da harshe.
Sosai.
Ba a taɓa ƙara yaƙi da yaƙi ba duk tarihin duniya.
Sosai. Mm. Sai dai a yi daga farko a yi sulhu.
Da wannan ina kira ga kowa, ga al'ummar jihar Zamfara da cewa mu lura lokaci ya na siyasa ba mu ɗaya kayanta ba Najeriya. Jiha 36, lokar gamman 774 ana ci ana yawan siyasa, amma ba inda aka ji abun kai ci da wanda sai Zamfara kullum. Har son aka yi a kalle mu a je wa mun kai. Kaga bai kamata ba. Da haka ina kira na musamman da a san haka.
Gaskiya. Mm. To madalla, daga ƙarshe wani kira da kake da shi ga jama'a da kuma matasa gabaki ɗaya?
To na farko ina so in yi kira cewa akwai mutane waɗanda ni nake ɗauka a wani maƙiya ne ga gwamnati kuma suna cikinta. To su ji tsoron Allah. Lokacin da kuke ta ba gwamnati mugunyar shawara don ku raba ta da al'umma, sannan ku hana masu amfani kaiwa ga shi gobe gwamna don su ba da shawarar ƙwarai.
A gyara. Kenan dai akwai masu yi wa gwamnatin zagon ƙasa.
Wallahi tallahi akwai su cikin gwamnatin, akwai su.
Zagon ƙasa.
Akwai su waɗanda mai daraja gwamnan ke taimako suna nan da yawa.
Kuma suna cin moriyarta.
Waɗanda ba su zuwa su faɗi abin ƙwarai sai mugu, kuma duk mutumin ƙwarai ba su yarda ya rinka kaiwa.
Subhanallah.
Ya ba da shawara ta ga abin da za a gyara.
Kenan dai huska biyu gare su.
Fuska to ai shuka wahal da gwamnati. Kuma su ne ba su can ba su nan. Kawar su guda can cikin PDP, kawar su guda APC.
Shi ne zan ce hanya wuri biyu suke kenan.
Kuma wallahi in ba su yi hattara ba lokaci zai da za mu zo mu ayyana su. Saboda ba za mu yarda su kashe mu, dan in su kashe gwamnati ba su halaka mu. To ba za mu yarda ba, za mu hito mu faɗi gare mu da ake jin mu.
Sosai.
Abu na biyu, suna nan suna ba da shawara. Yanzu kin ga haka kawai an koma ana rufe wuraren da matasan muka ƙwallo. Irin Sambo, Emodar Primary School, inda matasan mu masu abun yi in sun dawo kasuwanci sai su motsa jiki. Wanda kana su zuwa yawa ɗauke ɗauke da ɗan sace sace sai su ta zaman banza ga unguwa a ta saboda wannan majalisar da kaga ana yi ta tabarman nan.
Yi don kuma yana da kyau a ɗan motsa jiki. Kuma yana rage zaman banzan nan.
Ta rashin zuwa wurare, na rantse da Allah ita ka haddasa da duk wani bala'i.
Sosai sosai.
Ko duk ta'addanci garfashi na aka fara shawara.
Kuma ita ka kawo har tunane-tunane da abubuwa da komi in tunani ya ma mutum yawa, ga talauci ya ma yawa, zai ga to mi zai yi.
Da tunanin yawwa, kin fahimta. To mi abe yi ki gani duk wanda to kin gane, to haka ina kira ga gwamna cewa gwamnati ta lura akwai makiya na nan cikin ta suke ta raba soyayya ta da matasa ta hanyar hana su ana rufe wuraren da ba komi aka ce su ba, hili ne.
Duk abin shi ne.
Inda gini ne a jiya aka yi a ci lokacin shekara ta yi an aje wani abu sai an kwashe.
Akwai lokacin aikin shi ya zo.
To hili ne haka yake a shekara da yawa.
Sai a hana kuma a yi abu.
Sai a ce an hana a zo a yi ƙwallo, gashi nan ana ta raba mu da matasan mu nan Tudun Wada. Na fahimci akwai wannan matsaloli ga su nan. Da haka ina kira ga duk waɗanda aka sa hannu ga haka nan su buɗe ma matasa wuraren su su koma yin ƙwallo. In ba haka ba, a matsayina shugaban kwamitin matasa, to zan hito zanga zanga mu kai ƙarar su ga mai daraja gwamna, mu gaya mashi maƙiyan shi ga hili waɗanda ba su so ci gaban shi don ana so a kora mai matasa. Da wannan ina kira kuma ga matasa a yi siyasa mai tsafta. Ba ka isa ka ci rabon wani ba, rabon ka dai za ka ci.
Haka ne.
Da haka toron gini toron zane.
Toron zane.
Da haka in mutum yana da imani ya kamata ya fahimci dukkan rayuwar nan bakin ne take.
Ba bakin komi take ba.
Duk abin da kowa ya ko menene tarihin mutum ya yi na asha ko abin ƙwarai da ya mutu ya koma ma Allah. Da yana ce yana girba abin da ya yi. Da wannan ina kira ga al'ummar jihar Zamfara mu yi siyasa mai tsafta, duk da insha Allahu za mu samu lokaci da 'yan siyasa su da namu sai mu tsaya mu yi group discussion, press conference na kwashin baki da jawabi ga abin da ya shahe su da manuhohinsu da namu manuhohinmu, sai mu baje ta ga waiwai.
Sosai. Da abin da kuma ya shahi.
Ba sai mu yi rigima ba, mu zo nan jama'a su ji mu yawa su ji manuhohinmu.
Masha Allahu. Dama ba rigima ai, ba rigima ai.
Wanda wannan ina ma kowa fata ta alheri, musamman shi shugaban gidan nan honorable yawa da sauransu, ina ma kowa fata alheri.
To masha Allahu. Muna godiya Alhaji Rabi'u Emiya, da fatan in mun sake gayyato ka za ka zo kama masu kallon mu fashin baƙi.
A'a, da gudu ake san ni dai fashin baki ne ba damuwa ko lokaci ya gayyato ni.
To masha Allahu, muna godiya.
To Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Rabi'u Emiya, wato shugaban kwamitin matasa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kun dai ji shawarwarin da ya ba mu musamman akan rikicin siyasa da bangar siyasa ga matasa. Matasa ya kamata mu san ciwon kanmu, mu tashi mu ma kanmu karatun ta natsu. Allah ya ba mu ikon amfani da shawarwarin da ya ba mu. Duka-duka a nan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.
Standard Voice tashar faɗakarwa da sadarwa da ilmantarwa.